Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi, mai karanta muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe akan wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A yau ma mun kawo muku wasu sababbin rahotanni a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin nan, ga muhimman kanun labaran. Benzema ya zama gwarzon ɗan wasan na Europa a shekara ta 2022. Na fi kowa dace da zuwa Manchester United, in ji Casemiro. Ƙungiyoyin Firimiyar Ingila sun kashe sama da biliyan wato 1.5 a kasuwar 'yan ƙwallo ya zuwa yanzu. Newcastle ta shirya ɗaukar Isak daga Real Sociedad kan fam miliyan 60. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahotannin. Benzema ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Europa na bana, karo na biyar kenan da ɗan wasan ke lashe wasar, wato lashe gasar Champions League tare da Real Madrid. Shine ya fi kowa cin ƙwallaye a bana a gasar, inda ya ci ƙwallo 15. Ancelotti ya ce Karim ba kawai kaftin ɗin ƙungiyar ba ne, shugaba ne mai tafiya da tawaga. Benzema ya doke Thibaut Courtois da kuma Kevin De Bruyne waɗanda suka fafata a tare. Ancelotti kuwa shine ya lashe kyautar kocin da ya fi kowane. Carlo Ancelotti shine kocin da ya fi kowane ƙoƙari a nahiyar Turai. Kocin ya lashe gasar Champions League sau huɗu a tarihi. Shine ya lashe kofi a bara bayan da ya doke Liverpool da ya yi da ci wato ɗaya mai ban haushi. Robert Lewandowski kuwa zai koma gida ba jimawa bayan wato haɗewar da suka yi a rukuni guda. Barca za ta sake fafatawa da Bayern Munich a wasannin rukuni. Magoya baya za su so ganin yadda fafatawar za ta kasance, ganin cewa ɗan wasan gaban Bayern Munich Robert Lewandowski wato sai koma Allianz Arena, amma a wannan karon a matsayin wanda zai fafata da ƙungiyar. A wasannin da suka gabata dai Barcelona ta fi shan kashi a hannun Bayern Munich, amma a wannan karon da ake ganin Barcelona wato ƙarfinta ya kawo, ana ganin labarin zai iya sauyawa. Ga dai jerin wato yadda aka wato raba rukuni na Champions League na bana, inda rukuni wato na ɗaya, wato rukunin A, Ajax, Liverpool, Napoli da kuma Rangers. Sai kuma rukuni na biyu, wato rukunin B, FC Porto, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, sai kuma Club Brugge. Sai kuma rukuni na C, wato rukuni na uku, Bayern Munich, Barcelona, Inter Milan, Viktoria Plzen. Sai kuma rukunin D, wato rukuni na huɗu, shine Eintracht Frankfurt, Tottenham, wato Sporting Lisbon da kuma Marseille. Sai kuma rukunin E, wato shine rukuni na biyar, wato AC Milan, Chelsea, Salzburg, Dinamo Zagreb. Sai kuma rukunin F, rukuni na bakwai, Real Madrid, RB Leipzig, Shakhtar Donetsk da kuma Celtic. Sai kuma rukuni na G, rukuni na tara, shine Manchester City, Sevilla, Dortmund da kuma Copenhagen. Sai kuma rukuni na ƙarshe, wato rukuni na 10, inda Paris Saint-Germain da kuma Juventus, Benfica da kuma Maccabi Haifa. Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labarun ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu, wato ta Sport TV 1, tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Na fi kowa dacewa da zuwa Manchester United, in ji Casemiro. Sabon ɗan wasan da Manchester United ta ɗauko, Casemiro, ya ce ya fi kowane ɗan wasa farin ciki bayan komawa ƙungiyar Ta yadda zai riƙa buga wasa da ɗan wato ƙasarsa Fred. Ɗan wasan tsakiya ya koma United ne daga Real Madrid a wannan mako kan kuɗi ban miliyan 70. An gabatar da ɗan Brazil ɗin mai shekaru 30 a Old Trafford ne gabanin fara wasan ƙungiyar da Liverpool, wato wadda United ta yi nasara da ci 2-1 a ranar Litinin. Ta samu nasara ne wato bayan kashin da ta sha sau biyu a gasar Premier a wannan kakar, kuma Fred na cikin waɗanda magoya baya ke suka. Casemiro ya bayyana cewa ya tattauna da Fred kafin ya koma United. "Aboki ne wanda muka yi wasa da yawa da shi a Brazil shekaru masu yawa." Ya ƙara da cewa babban ɗan ƙwallo ne, shi ya sama yake taka leda a United da Brazil. Fred yana da gogewa sosai. Ɗan wasan ne da ke iya wato karaɗe ko'ina a cikin fili, yana iya bayar da ƙwallo yadda ya kamata da kowace ƙafa. Casemiro ya kuma sake haɗuwa da wato Cristiano Ronaldo da Raphael Varane a Manchester United bayan taka leda da suka yi a kaka uku da Real Madrid. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa ƙungiyoyin Firimiya Ingila sun kashe Euro biliyan wato 1.5 a kasuwar 'yan ƙwallo wato ya zuwa yanzu. Ƙungiyar Firimiya sun kafa tarihin kashe wato kuɗaɗe mafi yawa a lokacin musayar 'yan wasa, kamar yadda wato mujallar Deloitte ta bayyana. Mujallar mai ƙididdiga kan kuɗaɗen da ake kashewa a fannin kasuwancin ƙwallon ƙafa ta ce ya zuwa yanzu ƙungiyoyi sun kashe fam biliyan wato 1.5 a wannan kakar bana, wadda ya haura na shekara 2017 da aka kashe da suka kai fam biliyan wato 1.4. Akwai wato mako guda da ya yi wato ragowa a rufe kasuwar musayar 'yan wasa a ranar 1 ga watan wato Satumba da misalin ƙarfe 12 na dare. A daidai irin wannan lokaci ne a shekara 2021 wato sun kashe fam biliyan wato miliyan 995, a ƙarshe kuma adadin ya kai fam biliyan 1.1. Yanayin wato haɓakar kasuwancin da muke gani a wannan kakar na nuna yadda ƙungiyoyin ke fafatawa wato daga koma baya da corona ta haifar musu, in ji Chris Wood, mataimakin daraktan mujallar. Wannan shine ake nufi kasuwanci a harkar ƙwallon ƙafa, kuma ƙungiyoyin Firimiya na nuna cewa a shirye suke so wato haɓaka wannan kasuwanci. Cikin manyan kasuwancin da aka yi akwai wadda Liverpool ta ɗauko ɗan wasan Uruguay Darwin Nunez daga Benfica, wanda aka wato cimma kan fam biliyan 64, wanda aka cimma a kan fam biliyan 85. Sai kuma cinikin da aka yi a makon jiya na ɗan wasan Brazil Manchester United ta yi Casemiro, wanda aka yi shi kan miliyan wato 60, amma dai da sauran kuɗaɗen da za a biya cikin ya kai fam miliyan 70. Tottenham ta sayi ɗan wasan Brazil Richarlison daga Everton kan cinikin da ya kai fam miliyan 60, sai kuma Manchester City da ta ɗauki ɗan wasan Norway daga Dortmund kan kuɗi fam miliyan 51.2. Cikin Raheem Sterling daga City wanda ya koma Chelsea, shi ma ya kai fam miliyan 50. Kazalika Chelsea sun sayi ɗan wasan bayan Sifaniya daga Brighton kan kuɗi fam miliyan 60 wato Cucurella. Ya zuwa yanzu ƙungiyoyin Premier sun sayi 'yan wasa 14 akan kuɗi sama da fam miliyan 80, inda aka kwatanta da takwas ɗin nan. Kada dai a sha na ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku cewa Newcastle ta shirya ɗaukar Isak daga Real Sociedad kan fam miliyan 60. Newcastle ta shirya tsaf domin ɗaukar ɗan wasan gaba na Real Sociedad Alexander Isak kan kuɗi fam miliyan 60. Idan cinikin ya faɗa, ɗan wasan zai zama mafi tsada a Newcastle ta taɓa siya a tarihi. Ɗan wasan gaban Sweden mai shekaru 22 zai ƙarfafa gaban ƙungiyar saboda yawan raunukan da wato Callum Wilson ke samu, wanda a yanzu haka ake jiran sakamakon binciken raunin da ya ji a wato cinyarsa. Tsohon ɗan wasan Borussia Dortmund ɗin Isak ya ci wa Real Sociedad ƙwallo wato 44 a cikin wasa 132 da ya buga mata. Ya ci kuwa ƙwallo 37 da wato Kakarsa. Ɗan wasan mafi tsada a Newcastle ta taɓa ɗauka a tarihi shine wato Jude Joelinton, wanda ta siya a shekara ta 2019 kan kuɗi fam miliyan 40. Ƙungiyar ta biya wasu kuɗaɗe wato na ƙari da suka kai fam miliyan 35 ga ɗan wasan tsakiyar Brazil Bruno Guimaraes a watan Janairun da ya gabata. Sai dai ɗaukar Isak wani wato mataki ne da nuna sabbin masu ƙungiyar shirye suke da dama da su sa kasuwar musanyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada dai a sha'afa a danna mana alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zamun ɗora. Idan kuma an subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.